Takwas. Ƙaddara da kuma hangen dala wanda yake ba shiga birni ba ne. A sannan ganin na wajen yake kamar zai samu fiye da abin da yake samu wajen Maman Amir ɗin. Kamar suna da abubuwa da kuma kwalitin da ita Maman Amir ɗin ba ta da shi. Uwa uba da zugar abokai da suke ganin a yadda yake ɗin da yadda Allah ya masa buɗi lokaci ɗaya, a sannan ya fi ƙarfin mace ɗaya. Ashe dukka kuskure ya tafka. A maimakon ya yi tanadi da hankalinsa, ya yi dogon nazari, ya kuma ɗora duk wani abu bisa doron doka da oda da kuma dacewa, sai yanzu yake ganin duka ashe ba haka ba ne. Hannunta da ta motsa saman fuskar shi ya fargar da shi. Tunanin me kake, yallaɓai? Tunanin su Maman Ummi ko? Ko ni ma wallahi kullum idan na tashi sai na ji gidan ba daɗi. Sabo turken wawa. Ga yara idan na ga sun yi wajen ɗakin ummansu wallahi duk sai na ji babu daɗi. Don Allah Baban Amir. To za ki fara ko? Ya faɗa yana duban ta. Ya san kwanan zancen. Bai san me yasa duka ta damu ya dawo da su ɗin ba. Wallahi ba haka ba ne kawai. Kin ga, idan kin gaji da ɗawainiya da ni ne ki faɗa min. Ni wallahi sai yanzu ma nake da na sani. Ban san wanne tsautsayi ba ne ya sa na yadda kika aje girkinki. Sai yanzu na sake gane ashe cutar kaina na yi. Duka ba wannan ba Baban Amir. Don Allah ko don yaran ka duba mana. Harara ya watsa mata yana tsaka da morewar shi hankali kwance. Tana son dawo masa da tension. Har ya ƙarasa abin da zai yi ya fita bai ba ta amsa ba. Sai ta dawo ta zauna jikinta a mace. Ita kam ko sau ɗaya ba ta bari burin kishiya ta fita ta bar mata gida ba. Saboda in dai ta shigo kuma magana ta gama ƙarewa ai. Za ta fita ta bar miki yara ki yi ta wahalar su. Ita ko uban ko jama'ar duniya ba lallai kowa ya gani ba. Wani ya ɓata maka, wani ya zage ka, ko da bilhaƙƙi tsakaninka da Allah kake. Sannan su kansu yaran babu yaron da zai girma ya so ganin mamar shi ba a gidan baban shi ba. Idan ma babu yaran ta fita ai ta bar miki tabo. Tunda ko ina za a je za a ce tsohon mijinta ne. Uwa uba ya san ta ta san shi, sai dai kawai a kalli juna. Idan ma aka yi rashin sa'a sai su sake ɗinkewa a waje. Ke kina cikin gidan kina kwasar takaici da baƙin ciki. Haka ta dinga shan ƙamshi amma ƙememe ya ƙiya. Duk da ya samu kira daga dukkanin gidajen Rufaidan da na Maman Ummi, amma bai je ba sai da aka yi kwanaki kusan 3 bisa tursasawar Maman Amir ɗin. Gidan su Maman Ummi ya soma zuwa aka sauke shi a soron gidan. Bayan jin ta bakin Baban Amir aka saurari Maman Ummi, wadda dama ke ta son a ba ta dama, don tana ta tsoma masa baki yayanta yana kwaɓarta. Sai kuwa ta saki kuka. Wallahi ni dama ba ya so na. Duk cikin matan shi ni yake nuna wa bambanci da rashin soyayya ƙarara. Zalunta ta kawai yake. Duka yayan nata ya kai mata wanda ya sanya ta katse zancen. Nan ya hau bambamin faɗa ya ce, a nan ma sai kin nuna min halin naki? Tashi ka je Jibril sai ta yi hankali ka zo ka ɗauke ta. Dama ba wani damuwa ya ta dawo ɗin ba, saboda ta sire masa da halayen da ta nuna masa fes. Tun daga neman auren Rufaida kama yanzu. Ba haka ta so ba ita ɗin ma, don ta soma ƙosawa da zaman gidan. Amma sai ta matse ta yi cikin gida fuwu. Sashin Rufaida kuwa ita ma tun tana zuba idanu da zaton zuwan Jibril har ta ji ɗuf. Abin ya sosa mata rai da bata mamaki. Lalle Jibril, ni zai wulaƙanta? Wato ya kore mu ya zauna da baƙar matarsa kenan ko? Sai Maman Amir ta tsaye mata a rai. Duk abin sai ya soma damunta da ɓata mata rai. Ta zaci daga zuwanta babanta zai kira Jibril amma sai ta ji shiru. Bai kira ba bai kuma yi zancen shi ba, sabida baya nan ya yi tafiya. Ta ci alwashin wallahi sai ta nuna wa Jibril kalarta. Duk zaman haƙurin da take da kau da ido amma bai gani ba. Ita wallahi da ta san haka auren yake ma ba za ta yi shi ba. Ashe babu abin da ya fi 'yan matanci daɗi. Kawai matsalar ta ba ta san yadda komai ake haɗa ta da ƙannenta ne, hatta da ɗakin kwana. Hakan ya sanya takan tuno ɗakinta da gidanta akai-akai. Sanda ƙawarta Zahra ta so sun sha hira sosai. Ƙawarta tun a shafin farko da take musu faɗa kan mummunan ra'ayinsu suke jin haushinta. Zahra ita ma ta yi aure, mai mata ta aura ita ma ikon Allah. Sai dai suna zaman su lafiya don ba ta shiga da wani mummunar niyya ko nufi ba. Haka ita ma matar ba ta da wani mugun ƙuduri a kanta. Kallo ɗaya za ka yi wa Zahran ka san hankalinta kwance yake, har da ma yaron cikinta. Suna tsaka da hira ta ɗauki waya ta kira kishiyar tata. Anty Salama, da me da me ma kika ce na siyo?
Rufaida na ji tana lissafa mata. Sai da ta gama sannan ta ce, me za ki yi da kayan furut haka Zahra? Murmushi ta yi tana aje wayar. Maman Salma ce za ta koya min wani abin sha da Abban Salma yake so sosai. Haba, ni na ga duk ran girkinta shi kaɗai ne abin da yake shanyewa tas. Ashe ya fi son shi ne ban sani ba. Ina ta masa wasu kalolin lemukan. Taɓa baki Rufaida ta yi. Wace haka za ta koya miki abu Zahra? Murmushi ta sake yi, abokiyar zamana mana. Kama baki Rufaida ta yi cikin ta'ajjubi da mamaki. Amma wallahi Zahra ban san lalacewa ta same ki har haka ba sai yanzu. Yanzu duk duniya ki rasa wanda zai koya miki abu sai kishiyarki. Wallahi ko zan mutu da jahilci ba zan yarda kishiya ta koya min komai ba. Wallahi kin faɗo Zahra. Murmushi kawai Zahra ta yi ta dafa Rufaida. Wato dai mai hali baya fasa halinsa. Dawowarki gida Rufaida ni na san da walaki. Bari na gaya miki wani abu da baki sani ba. Macen da ta cika ita ce wacce take jiran aikatawa da neman sani kan duk wata hanya da wani abu da zai sake ɗaga darajarta wajen miji, da kuma ƙara soyayyarta cikin zuciyarsa. Wannan abun da Maman Salma za ta koya min ba wani abu ba ne ban kuma faɗo ba. Abu ne da mijina yake so ni ban sani ba, saboda ni ɗin sabuwa ce cikin rayuwarsa. Ita ɗin ta fi ni sanin komai nashi. Iya abin da na yi masa da zan dinga yi zai sake sama min fada cikin zuciyarsa. Da zarar na iya an wuce wajen. Na kwashe ilimi mai ya yi saura? Sai samun ɗaukaka daga wajensa. Wala Allah ma na zo na fi ta iyawa ko na ƙara tawa fasahar a kai. Rufaida bari ki ji, duk wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Babu yadda za mu yi, ƙaddarar mu ce auren mijin wata, mijin da suka ɗauki shekaru tare. Tun ban san waye shi ba, ita ce ta soma buɗe masa idanu da duniyar ma'aurata. Ita ta hore shi kan abubuwa da dama waɗanda ko uwarshi da ta haife shi bai koya wajenta ba. Ta ɗabi'antar da shi. To ta yaya ke da kika shigo jiya ko yau za ki ce tashi ɗaya sai kun yi kafaɗa da kafaɗa da ita? Idan har ba kin samu banzar uwar gida ballagaza ba? Dole ki koyi siyasa da kwantar da kai ba na cutarwa ba. Wanda za ki zauna ki ɗauki darasin waye mijinku a wajenta, wanda ita ta fi ki shan wahala ke a ɓagas kika samu. Tunda sanda ta soma zama da shi ba wanda ya san duka halayensa na zahiri da na baɗini, bare ya gaya mata, bare ta kiyaye. Sai da ta ci wuyar shi wala Allah kafin ta gama fuskantar shi a daidaita. Ke kuwa ga satar amsa ga like kin samu. Ruwanki ki kwantar da kai ki samu ilimi ruwanki ki ta hauka. Darajar ki na raguwa maimakon ta yi sama. Ba na ƙi ba ne shiga da ƙafafa da nuna ƙarfa-ƙarfa. Bayan ke ɗin cikin duniyar aure kamar jinjirin da aka haifa ne yau ya shigo duniya. To ta yaya zai ce ya fi ɗan shekara 10, 20, 20 da wani abu sanin kan duniya? Idan ka bi komai sannu a hankali duka rayuwar ba wata mai zafi ba ce. Taɓa baki Rufaida ta yi tana sosa ƙeya. Mai zafi ce ni a wajena in dai akan kishiya ne. Tun da ga shi ita ta yi sila da har wai Jibril zai iya kallon ƙwayar idanuwana ya ce min na taho gida. Ta ƙarashe zancen da alama abin na mata zafi har yau. Nan ta kwashe komai ta gaya wa Zahra. Murmushi kawai ta sake yi. Rufaida kenan. To wallahi na raina wayonki ma a yau. Wa ya gaya miki ana dambe da kishiya? Ana harka ta masu aji me ya kawo akuyanci a ciki? Ai yanzu kishin masu aji ake yi, mijin da kuke neman fada da matsayi a wajensu. Kun tsaya gabansa kuna dambe kamar awakin da aka sako suna jin yunwa. Sai Zaharan ta miƙe saboda ganin kiran mai gidanta da ta yi. Da alama yana kan hanyar zuwa ɗaukar ta. Ni wannan zancen wallahi kunya ma ya bani wai dambe kamar wasu 'yan noziri. Sai ta kwashe da dariya saboda har ta hango su suna kici-kici da juna. Harara Rufaida ta watsa mata tana dariya-dariya. To 'yar wulaƙanci a wajenki ne wani abu, ni a wajena fidda raini ne wallahi. Saboda na fuskanci yaren da ta fi ganewa kenan jakar. To wai ina uwar gidan naku? Ita ba ta cewa komai ba abin da ke haɗa ku? Rabu da wannan wadda har yau na kasa gane da me zan karya lagonta. Ko mene mata yi take kamar bata gani ba ko bai ɓata mata rai ba. Na rasa me zan mata ya tsaya mata a wuya. Da kyau, da alama ta san abin da take yi. A hakan, kishiya na maka amma ka naɗe hannu, wallahi ba a haifi 'ya ba. To ai kuwa kin ga yanzu ta tsira da mutuncinta a idanun mijinta. Tana ɗakinta asirinta ruf a rufe. Da wannan hirar ta raka Zaharan waje ta wuce gida bayan ta mata nasiha, duk da ta san ba lallai ta ɗauka ba, tunda ba yau suka soma ba. Kwana 3 tsakani sai ga kakarsu, tunda ta ji sallamarta hankalinta ya tashi.
Ta san halinta sarai, mace ce da ba ta ɗaukar wargi ko raini, bare ma tasu ta sake tsami tun ran da za a kai ta da ta mata faɗan tafi abokan zamanta su zauna lafiya ta maida abun wasa. Haka nan dai aka gaisa, tana ta mata fara'a da nan-nan da ita don kada ta yi wani abu ba daidai ba. Sai da ta gama hirarsu ta miƙe za ta fita sai ta ce, "Me kike yi ne a gida, kamar ma ba yau kika zo ba ko?" Waigowa ta yi ta yi wuƙi-wuƙi da ita suka haɗa ido da mamanta sai ta dawo ta zauna tana fara'a. "Ba na jin daɗi ne shi ne na zo, amma na warware ina saka ran komawa ma da zarar Abba ya dawo." Washe baki ta yi sosai cikin fara'a. "A to ko kishiya ko miji aka samar mana." Dariyar jin daɗi ta yi na yadda ƙaryarta ta karɓu ta ce, "To ga mu nan dai. To Allah ya inganta." Mamar na wajen ba ta ce komai ba, irin matan nan ne da ba su da yawan magana, sanyi da shiru-shiru, amma akwai shegen son 'ya'ya, da ɗauke kai a kan wasu kusakuran da suke da buƙatar a gyara musu amma sai ta yi biris. Tun da tsohuwa Harira ta zo gidan Rufaida ba ta da sukuni. Addu'a kawai take Allah ya tattara ta ta koma inda ta fito kafin Abbanta ya dawo gari. Ai kuwa addu'arta ba ta amsu ba, saboda kwananta 3 sai ga Abban nata ya dawo, wanda bayan ya kira ta sun yi magana bai shawarce ta ba ya nemi ganin Jibril. Hankalinta ya tashi sosai bayan da ya shaida wa Baba Harira wacce take mahaifiya ce a wajensa. Ranar kuwa an ga sauka da hawa na masifa da bala'i. "Iye yo ba ga abin da nake gaya miki ba 'yar bokon ƙarya bokon asara. Kin gama cika baki da tutiya amma ba ki iya zama da miji lafiya lau ba. Aure duka-duka watanni ba a cika shekara ba amma ga ki a gida. To billahillazi ba ki isa ba. Ni ba zan ɗauki kowanne iskanci ba. Ki kuka da kanki idan yaron nan ya zo na ji akasin abin da kika faɗa." Baki ta turo tana sake jin haushin ma yadda Jibril ɗin ya yi biris da kiran da aka masa kwana 2 kenan. "Ni wallahi Hajiya ba zan zauna yana mai da ni tuwon cushe ba. Ya yi min matansa su yi min, me na ƙaru da shi ne a aurensa? Can mata sun zura maka ido ga hayayagar yara, ba ka huta ba ko kaɗan." Duka ta kai mata, ai kuwa ta ci nasarar samun ta a baya. Ta gantsare saboda ta ji dukan. Tsohuwar akwai ƙwari sannan akwai ta da zafi. "Haka kika ce? To mu zuba ni da ke don ubanki. Ni yaran wasu ma saita musu sahu nake bare nawa." Kwana 3 sai ga shi ya zo. A ɗakin baƙi da ke soron gidan aka sauke shi. Rufaida da mamanta na gefen Hajiya Harira sai Abba kusa da Jibril ɗin. Kamar gidan su Maman Ummi nan ma ba su tauye kowa ya faɗi abin da ya sani ba. Sai dai Rufaida kamar Maman Ummin ita ma ta tsagalgale ta dinga ƙara wa zancen armashi. Wanda hakan ya sa Hajiya ta yi wa Jibril umarnin ya tashi ya yi tafiyarsa, tun ba a kai ga ƙarƙare zancen ba. Dukkaninsu babu mai magana, ya tashi ya masu sallama ya fice abinsa kuwa, kamar dai gidan su Maman Ummi. Shi kansa a hanya mamaki ya dinga yi abin da suka yi ɗin sai suka sake sire masa a rai, tunda har ba sa iya tausa harshe gaban manyansu, ta yaya za su iya zama da miji? Shi ɗin ma kawai soyayyar da suke masa ne ya sanya tun farko suka yi wa halayen nasu ado suka biye buƙatarsu. Bai mantawa, sanda akwai yake neman auren Maman Ummi, saɓani ya haɗa shi da Maman Amir, a sannan yana tashensa da ganin rashin haƙuri da kishi ne ya sa take abubuwa, saboda zai ƙara aure, shi kuma babu uban da ya isa ya hana shi. Ya je ya kai ƙararta har gida wanta ya zo ya mata tas har kamar zai dake ta ma. Ɗaga kai ba ta yi ta kalle shi ba bare ta maida masa magana, sai ƙas da kanta da ta yi tana sharar ƙwalla. Daga ranar kuma ba ta kuma bari ta yi abin da zai kai ƙarar tata ba. Ajiyar numfashi ya saki yana gode wa Allah da shaiɗan da kuma 'yan tunzura ba su ci nasara a kan shi ya rabu da nagartacciyar uwar gidansa ba. Na ce ba, Hajiya ai ba a haka. Da kin bar ta ita ma ta gama faɗar matsalarta duka sai a taru a gyara, cewar Maman Rufaida. Wata harara Hajiya Harira ta banka mata wacce ta sanya ta sadda kai ƙasa. I tabbas haka yake. Tana da ra'ayi fa da 'yanci. Ke Rufaida, ta ƙwala mata kira. Ki haɗa kayanki tsaf gobe da ke zan wuce gida. Ita sai hakan ya mata daɗi. Can gidan Hajiyar babu yara. Tana ganin a can ɗin sai ta fi sakewa, tunda babu yara ai ba wani aiki mai yawa ba kamar gidansu. Kana babu mai takura mata. Saboda haka babu jinkiri ta soma haɗa kayan nata washegari ta bi ta suka tafi. Ganin ya je dukka gidajen biyu amma bai mata zancen ko wacce za ta dawo ba ya sa dole ta sake tunkarar shi da maganar. Baban Amir da dai ka yi haƙurin dai, duk abin da haƙuri bai ba da ba rashin haƙuri ba zai ba da shi ba. Ka yi haƙurin ka dawo da su, tunda ka gani yanzu na soma jin ciwo, wanda daga shi yana gaba-gaba sai na naƙuda fa.
Ka dawo da su ko don 'ya'yanka. Shiru ya yi bai tanka ba, yana nazari cikin ransa. Idan akwai wacce zai dawo da ita ma yanzu ba ta wuce Maman Ummi. Ita ce yaran ke ba shi tausayi duk da babu abin da suka nema suka rasa. Asali ma sun fi kyau wajen Maman Amir ɗin saboda kulawa da suke samu. Sai dai cikin satuttukan nan ta cika masa waya da saƙonnin ban haƙuri da na nadama. Me ye amfanin aikata hakan? Duk abin da kika san daga ƙarshe za ki faɗo ƙasa warwas kada ma ki soma aikata shi. Kira kuwa sai dai ya yi ta rejecting. Shi kansa ya san halin yayan nata bai da sauƙi, ba zai ƙyale ta ba. Sai da aka ƙara sati ɗaya sannan ya dawo da ita. A sannan sallah saura kwana ɗaya ranar jajibiri da daddare. Jin ta ta yi kamar a aljanna. Ashe duk daɗin gidan uba idan ba dole ko mugun matsi, cutarwa, takura ko masifar da kan iya nakasta rayuwa ba, gidan miji ya fi shi. Ta sauke numfashi a ɗakinta sanda take tuna nasihar ƙanwarta Jamila. Tun baya dama Maman Ummi ai kin yaudari kanki. Tunda gemun ɗan uwanka ya kama da wuta naka kake shafa wa ruwa. Duk macen da ke da cikakken hankali wallahi bai cancanci ki yi murna ba saboda kina amarya ana fifita ki a kan 'yar uwarki, ita ana wulaƙanta ta. Kuka ya kamata ka zauna ka yi da hawayenka ka koka wa kanka, saboda watan wata rana abin da ya ci duma ba zai bar awai ba. To ke ki gode ma Allah ma, bai miki abin da ya yi wa Maman Amir ba. Kafin ta shigo Allah ya ganar da shi ya sauya halayyarsa. To sai ki gode wa Allah da ya kawar miki da kwasar naki sakamakon. Ki kuma sa wa ranki haƙuri kan kishi. Ki tuna haka Maman Amir ta ji sanda za ki shigo, ke fiye da hakan ma, saboda ita ta soma samun shi a farko tana tsaka da rayuwarta daga ita sai shi, sai ga ki a ciki. Gwara ke kin tadda ta ba ki zauna ke kaɗai ba. Amma sai kika zauna kika biye wa zuciyarki. Yanzu na tambaye ki, don Allah, to my.